Ci banza, ka ci banza.
Kai, ka fi zuru. Ka fi zuru.
Baba, gani nan.
A'a, ina maka magana shikenan kai bulun bukui ka ƙyale ni ka ba ka zauna a kanko.
Wallahi ba ni bana so in je baran nan ne, ba abin da ake samu. Jiya mun je, shekaran jiya mun je, yunwa ma nake ji yanzu wallahi. Haba baba. Mutane ba sa ba da sadaka yanzu.
Wasalan wanki tafi an zo wurin. Shikenan an zo wurin. Idan an hita jiya, an hita shekaran jiya ba a samu ba, wake ba da ba Allah ba. Ye? Ranar da muka hita kanti muka je muka yi bara. Rogon wannan gurin kulli kulli muka zo da shi a gidan nan ko kuwa? Allahu akbar. Allahu akbar kabir. Wato duka haka yi ƙarfin da zaka zo kai zuru. Kai zuru. Alquran, ka kiyaye bakin nan nawa. Ka kiyaye bakin nan nawa.
Wallahi baba, ina da ƙarfi na, kawai gwara in je in yi ko da sana'a ce, ni wannan bara ta ishe ni wallahi.
A bara ba sana'a bace? Bara ba sana'a bace? Wato ai shekin tana karin ka riga kawo ni kuma shekin zaka zo ka bani, wato na riga na tsofa na ta kurkushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, kai ka mutu baka yi halin ba.
Mutane ba san da rayuwa ta riga ta canza ba. Na ɗauki ₦100 na ba da kuɗin cefane, an ce sai na ƙara ₦50. Ni gaskiya ba zan ƙara ko naira ba. Kai, idan karcen mota sai na ɗaura ubanka wallahi.
Wai me kake ta nuna mana wannan?
Wai kun san alhajin can da nake nuna muku?
Ai alhajin can.
Kai baka ji ana kankamo ba, alhaji kankamo? Duk garin nan babu wanda bai san sa ba fa. Mutum ne mai ɗimbin dukiya amma ba a morarsa.
Wancan ɗin?
Shi ɗin.
Ta iyana. Ba
Ɗimbin dukiya a gare sa, bara na faɗa muku wani abu. Akan ₦2,000 ɗansa sai mutuwa ya asibiti.
Wai wancan ɗin?
Shi yasa na ga inuwar tashi ba kowa a gurin.
To waye zai zo ya zauna ya zaman banza, ba abin da za ka ƙara da shi?
Ba dan adam ba ne ba, wallahi ni zan iya cin kuɗin wancan mutumin. Ko ni nan sai na je.
Ka ji ka da wata magana.
Ta wace hanya?
Wancan mutumin ne zai kawo wani kuɗi. Wancan mutumin da Allah wannan ina ga in ya mutu, idan aka gadon ma aka sai ya yi wa mutum fatalwa. Kaga wancan mutumin.
Wallahi kai me kasa in je in ciwo ma kuɗin shi yanzu?
Baba, samai wayarka. Samai da Allah.
Jiya fa na siyo ta.
Samai da Allah. Samai.
Ka zamanin ba tsoro ba.
Wancan mutumin ne zai sa samai da Allah. Gashi an sama. Ka je ka sinyo.
Ka je ka je ya baka.
Ya baka ₦2,000 ma min yadda mu. Je ka karɓo.
Naira nawa?
2,000 ma in ya karɓo an ban ma kati. Kai 1,000 ma karɓo an ban ma.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Alhaji, ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Gida.
Madalla.
Sanda zuwa.
Ya haƙuri da jama'a.
Gashi muna ta yi.
To Alhaji, ka ga mu ni da abokaina muna neman taimakon ka ne Alhaji. Wallahi gidan yamu muka zo nan tun daga Kaduna. Mun zo kuma wallahi muka tadda wai an ce ta tashi daga gidan. Yanzu haka kuma halin da ake ciki ko kuɗin mota ba mu da shi. Dan Allah ka taimaka mana Alhaji, kaga wannan wayar tawa za ta yi 150,000.
150,000?
Eh, 150,000. Dan Allah ka taimaka mana da ₦5,000 mu je mu hawo mota. Insha Allah duk lokacin da muka ƙara dawowa za mu kawo ma kuɗin sai ka ba mu wayar.
To ba wani abu, amma nawa kace za ta yi wannan wayar?
₦150,000.
150,000?
Eh.
A za a samu 5,000 a guri na.
To madalla, godiya muke Alhaji. Allah ya sassaka. Eh, Allah ya sassaka. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Kun san wani abu? Kamar irga mai kuɗin nan fa yake. Gashi can da zai karɓo. Gashi ne yana irgawa zai ba.
Godiya nake Alhaji.
To madalla.
Na gode sosai, sai ka ji mu.
Sai na ji.
Eh, godiya muke, masha Allah.
Yawwa. Madalla.
Waya ta fa.
Ka ci banza.
Shikenan. Ya ci wayarka.
Ya fa karɓo.
Ya ci wayarka, shikenan. Shikenan.
To ya gani? Ba dai kuɗi ka ce a karɓo ba, ga kuɗinka. Kirga mun nan nawa ne, kai na fi yadda da kai, kai ban yadda da kai ba. Kirga mun nan.
5,000 ne baba.
5,000 ba?
Eh.
To ba daman nawa ce a karɓo ba 5,000 ba?
5,000.
Ba dai kuɗi ka ce a karɓo kuma ga su sun cika dai ko?
Sun cika dubu To ya za a yi ba?
Kai ba ka wannan ka ɗan saka.
Za ka gayyace To ya za a yi?
Sai na sai fanta na sai biredi.
Ka ci banza baba. Gaskiya ne za mu haɗe.
Biya ni wayata. Wallahi sai ka biya ni wayata. Ai kai ka ziga ni, wallahi sai an ban. Ka san na ai ka san kuɗin gidan waye. Na rantse da Allah sai ka biya ni. Ɗaya,
Biyu, uku. Ka hanna Ɗaya, biyu.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Tashi mu tafi.
A ofisa, ina zan je? Wani ya saci akuya?
Ka tashi mu tafi, in mun je can kai bayani. Ana kama waya, kana waya 150,000, kana ba da 5,000. Tashi mu tafi.
Ofisa, daga taimako, ni fa wannan waya ba wai sata ta ne ba, ka ganta na a hannuna, yara ne suka zo suka ce min taimaka musu naira 5,000.
Ka ta nan. To tayi mu je kai bayani a can.
Ofisa, ni wakili ne a cikin al'umma, in na je wannan gurin martaba ta za ta zube. Taimako ne nake tunanin na yi.
Ka tashi mu je.
Yake nema wannan dina, in dai maganan wannan ne ofisa, bari in dan baka wani abu ka sai goro. Magana ta wuce, ni bana neman tashin hankali. An shi bismillah.
To mu je, duk da haka ka rubuta statement.
Ofisa, wani irin statement kuma?
So mu je can.
Bari dan ba kuɗin biro, an ji a rubuta statement din. Ayi haƙuri, ni bana son tanya, ni wakili ne a cikin al'umma. Bismillah.
To shikenan, a kiyaye. A yi mulki lafiya.
Na gode. Madalla. Haka kawai kaga wata azal akan naira 2,000 nan ɗan liti ya kwanta ya mutu ban biya ba asibiti. Wasu kuma za su zo su damfare naira 10,000. Shi wani ɗan iskan gari ya zo ya damfare naira 5,000. A hukuma ta zo ta damfare naira 5,000. Ko da yake ba ni ne na asara ba. Mutan gari su ne suka yi asara, domin ko wallahi sai na ribanya musu haraji da jangali. Su ne suka yi asara. Ƙarshe ma ni sai na ci riba.
Ka ci banza.
Kai, ga wayarka. Sallama ni.
Ofisa, sai ka kawo wannan 5,000 ɗin da na ga an baka a can. 3,000 daban, 2,000 daban.
Wa ya ce an bani?
Ofisa, me ya gani a nan? Wallahi in baka ba da kuɗin nan ba, DPO zan sandawa. Yanzu haka ma na yi saving ɗin shi akan email ɗina. Ko ga wayan, in so kake ma in baka, ka karɓa mana. In na baka ita kuma, wallahi yana na akan email ɗina, sai na tura DPO shi. Ka kawo 5,000 ɗin nan da aka baka.
Gata, da ka gaya oga gwara in baka 5,000 ɗin nan. Amma ka sani, ni fa hukuma ne. Wata rana za mu haɗu.
Ba ina so in ci banza ka bai gaya min cewa za ka karɓi kuɗi. Ai ina sana ma haka.
Mutumin ya Kasuwa alhamdulillah wallahi.
Ya kasuwan ne? Wai kuɗin nan ma sun kai nawa yanzu kuwa? Na san ba ma ka lissafa, akwai ajiya kake yi.
Gaskiya bana lissafi kuɗin nan, amma dai suna ɗan da.
Eh, mutumin ya. Mu gaisa mana, muna gaba ne mutumin na dan matsa min zauna mana.
Ba za a Allah ka zauna muna magana.
Lafiya to ya
Wallahi yunwa nake ji ina gama. Turin ruwa na yi na kai gidajen mutane da yawa, amma saboda wai ba a yi musu albashi ba sun ce min sai ƙarshen wata. Wallahi yunwa nake ji, dan ba lalle wannan dan kora mana kuma dan rage wannan.
Garan zubar da hiya ƙasa ba.
Kai kai ya.
Idan ka je ka mare sa, ka mai mari bi ma zan baka 2,000.
Ɗan sanda?
In dai ya je zan bashi naira dubu Ba kai ne dan tarar ara da ka
So kake a kama ni, ina jin yunwan nan ka ce in je ma
Ai gashi nan ma zai wuce.
Ka ci banza.
Kai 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 kai. Ya fa mare shi.
Kai.